الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan sallama ta addinin Musulunci, yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 28 ga watan Safar, hijiran Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan tara, miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke karatun littafin Riyadus Salihin. Allah Ubangiji muke roƙo kamar kullum ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta, ya daidaita harshen mu, ya faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon jin daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Abin da za mu faɗa a ciki na aiki, Allah ya ba mu ikon aikatawa, ko mun wahalarsa ko mun sauƙinsa. Na nisanta, Allah Ubangiji ya ba mu ikon nisanta. Karatunmu na ƙarshe a cikin wannan littafin, muna cikin babu tahrimil kadhib. Haka ne ko? Za mu shiga hadisi mafi tsawo a cikin babin. Ayatul dainin babin kenan ko? Eh, insha Allah. Wa an Samura bin Jundubin radiyallahu anhu. Wani hadisi an samo shi daga Samura ɗan Jundub, Allah ya ƙara masa yarda. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance mimma yukthiru an yaqula li ashabihi, daga cikin abin da Annabi yake yawaita faɗa masahabbansa: hal ra'a ahadun minkum min ru'ya? Shin akwai wanda ya yi mafarki daga cikinku? Shin akwai wanda ya ga wani mafarki daga cikinku a baccinsa na dare? Annabi yakan yi haka bayan sallar asubahi. Idan an yi sallar asubahi sai ya tambayi sahabbansa, akwai wanda ya yi wani mafarki daga cikinku? To yana yawaita yi musu wannan tambaya. Fa yaqussu alaihi man sha Allahu an yaqussa. Wanda Allah ya ga dama ya bashi ikon ya labarta abin da ya gani, sai ya labarta ma Annabi labarin abin da ya gani. Kada ku manta, dama ya karantar da su ladubba na mafarki. So a lokacin da ya tambaye su ɗin, yana sa ran a bashi amsar irin mafarkin da ake ba da labarinsa. Mun gane ko? To ya ce, wa innahu qala lana zata ghadatin. Ya ce to shi Annabi wata rana sai ya faɗa mana a wata safiya. Ghadat shine min baini tulu'il fajr ila tulu'i shams, shine tsakanin fitowar alfijir zuwa fitowar rana, shine ghadat. To a wata rana, a wata safiya, sai Annabi ya ce mana, to yanzu shine zai ba da labarin nashi mafarkin. To shi kuma yanzu wa zai fassara mishi kenan? Shi ma fassara mishi za a yi. Shi ma a mafarkin za a fassara masa. Shi kuma nashi mafarkin abin da ya gani gaskiya ne. To mafarkin manya ne za mu ji yau. Saboda haka daga cikin malamai suka ce yana da kyau kenan Idan har mutum zai ba da labarin wani mafarki da buƙata take bukatan a ba da labari, to an fi son a bayar da shi bayan asubahi, saboda a daidai lokacin kai baka yi nisa da mafarkin ba, an tashi baccin ba jimawa. To in rana ta yi, yamma ta yi, wasu abubuwan sun fara escaping daga memorin mutum. To shi yasa bayan asubahi, to a wannan lokacin ne yake tambayan su. To bari mu ji. Ya ce to innahu atani laila atiyani. Annabi ya ce to ni cikin dare wasu mutane guda biyu masu zuwa sun zo mun. Wannan kuma su ne mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Su ne suka zo mu annabi a siffa irin siffa ta mutane. Ya ce wa innahuma qala li, kuma wa'annan masu zuwa guda biyun da suka zo sai suka ce mun in taliq, tashi mu tafi. Ya ce wa inni in talaqtu ma'ahuma, sai na tashi sai na bi su, sai muka tafi tare da su. Wa inna ataina ala rajulin muttaji'in, muna cikin wannan tafiya sai gashi mun je wurin wani mutum wanda yake yana kishingide, ya kishingida. Wa idza akhar qa'imun alaihi bi sakhratin, sai kuma ga wani mutum yana tsaye a kansa, shi kuma ya riƙe wani falalan dutse. Shi yana kishingide ya kwanta, ga wani kuma ya riƙe falalan dutse yana tsaye a kansa. Wa idza huwa yahwi bis sakhrati li ra'sihi, sai ga wannan mai riƙe da wannan falalan dutsen yana nufatan kanshi da wannan dutsen, yana jefa masa wannan dutsen a kansa. Ne wurin? Fayathlaghu ra'sahu, sai ya rotsa masa kansa. Ya jefa masa sai ya rotsa masa kansa. Fayatadahdahu alhajaru ha huna, sai dutsen da ya buga masa a kansa din sai ya gungura, sai ya koma wani wuri. Fayattabi'ul hajar, sai wannan mutumin sai ya bi wannan dutsen. Fayakhuzuhu, sai ya ɗauko dutsen sai ya dawo da shi. Wa zai bi dutsen? Yawa, shi mai dutsen ko? A daidai lokacin da ya buga mai, to dutsen zai gungura ya tafi wani wuri, shi kuma kan shi ya mene? Ya rotse. To era kishin gide. To shi kuma zai tafi ya je ya ɗauko wannan dutsen nashi. Kafin ya dawo, ya ce fala yarji'u ilaihi, ba zai dawo zuwa wurin mutumin da ke kishingiɗa ba hatta ya siha ra'suhu, kafin ya dawo kanshi ya warke, kanshi ya dawo kamar yadda ya bar shi. Kun ga abin na manya ne ko? Eh, abin na manya ne. Kama kana, kanshi ya koma kamar yadda yake a da. Thumma ya'udu alaihi, sannan idan ya ɗauko dutsen sai ya ƙara komawa kansa. Fayaf'alu bihi mithla ma fa'ala al-marra al-ula, sai ya ƙara aikata masa kwatankwacin abin da ya aikata masa a karan farko, sai ya ƙara jefa mai shi a kansa kenan. Qala, sai annabi ya ce qultu lahuma, sai na ce musu subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji, ma hadhani, wa'annan kuma wasu irin mutane ne, wannan menene yake faruwa tsakaninsu? Qala li, sai suka ce min intaliq intaliq, ka tafi kawai, ka tafi ba ruwanka, yanzu ba lokacin magana ba ne. Kenan in kaga abin mamaki kana iya cewa subhanallah, abin tashin hankali kana iya cewa subhanallah. Annabi da ya gani ba cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, kana iya cewa subhanallah lokacin da kaga abin mamaki, abin tashin hankali. Annabi ce subhanallah ma hadhani, qala li intaliq intaliq, mutafi mutafi, ka tafi ka tafi. Fantalaqna, sai muka tafi tare da su. Fa'ataina ala rajulin mustalqin liqafahu, sai muka tafi wurin wani mutum, shi kuma muka same shi, shi kuma yayi, me ake ce ma wannan kwanciyan? A'a, an gama da kishin gida ai. Mutum a rubda ciki hakifawa haka, malam ilmu yayi rigingine ko? Yayi rigingine ya kwanta, ƙeyar shi tana kallon ƙasa, shi kuma yana kallon ina? Yana kallon sama. Shine mustalqin liqafahu.
Wa idha akhar qa'imun alaihi, sai kuma ga wani yana tsaye a kansa, bi kallubin min hadidin, da wasu ƙugiyoyi, mun gane ko, na ƙarfe. Abu ne na ƙarfe wanda aka samu mutum zai farɗo, kamar yadda dai ƙugiya ko fatsa take wanda ake sakawa a kamo abu, to suna riƙe da wannan abun. Wa idha huwa ya'ti ahada shiqqai wajhihi, sai ya je ɗayan da ke riƙe da abun ko, sai ya je ta wurin gefen fuskarsa. Mutum na da gefen fuska guda biyu ko, ɓangaren nan da ɓangaren nan, to sai ya zo gefen fuska na ɗaya da wannan abun, fayusharshiru shidqahu, sai ya yanka, ya riƙa karta yana fusgan gefen bakinsa, kundukukinsa, sai ya kama wurin kundukukinsa da abin, sai ya riƙa fusga, ana kirit, ana yankawa, ana fusgan shi ila qafahu, sai an kai bayan ƙeyarsa. Wa mankhirahu ila qafahu, haka nan kuma sai a zo wurin mararraban hancinsa nan ɗin nan, hujin nan, shi ma sai a karta a tafi sai an kai ina? Ƙeyarsa. Wa ainahu ila qafahu, haka nan kuma idansa shi ma za a ja shi sai an kai ina? Sai an kai ƙeyarsa. Kenan nan ɓangaren gaba ɗaya za a kwashe shi sai ya kai ina? Sai ya kai ƙeya. Thumma yatahawwalu ila al-janib al-akhar, sannan sai wannan mutumin ya gama da nan gefen ko, sai ya koma kuma ɗayan ɓangaren na fuskarsa. Fayaf'al bihi mithla ma fa'ala bil janib al-awwal, sai ya aikata masa kwatankwacin abin da ya aikata a ɗayan gefen. Fama ya furugu min zalika janib, ba zai kammala yaye ko kwaye ko yage ɗayan gefen na biyu ɗin ba, hatta ya siha zalika janib kama kana, sai ɗayan wurin da aka ƙarshe na farko shi ma ya warke ya koma lafiya lau kamar yadda yake kafin a taɓa shi. In an kwaye nan ɓangaren ya tafi can, kafin ya gama da nan ya dawo nan ɗin ya mene, ya dawo ya haɗu ya koma yadda yake. Kenan da ya gama nan ɗin kuma zai koma ina? Zai dawo nan. Kafin ya gama nan, nan ɗin ya abun ga. Kun ga azaba kan azaba, da an yi an gama ma shi kenan ko, to haka wurin zai yi ta komawa. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janib al awwal, fama yafrugu min dhalika al janib hatta yasihha dhalika al janibu kama kana, thumma ya'udu alayhi, sannan ya ƙara koma masa. Fa yaf'alu bihi ko fa yaf'alu mithla ma fa'ala fil marrati al ula, sai ya ƙara aikata masa kwatankwacin abin da ya aikata a karon farko. Allah ya kare mu. Za a ba mu labarin duk abin da suke yi kuma ake musu irin wannan, kuma za mu ji fassaran abin, kuma za mu ji muna yi ko ba ma yi. Idan muna yi, lokaci bai ƙure mana ba, mu yi maza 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 mu tuba mu koma ma Ubangiji. Wannan azaba ce da ake, azaba ce ta barzakhiyya, wanda ake musu azaban nan yanzu ana nan ana yi musu har kiyama ta tsayu. Wa yawma taqumu sa'atu, sai kuma a koma ila ashaddil azab. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Qala ya ce qultu subhanallah, annabi sai ya ce tsarki ya tabbatar mu Ubangiji, ma hadhani, wa'annan kuma su wane ne? Qala, sai aka ce mishi, qala li, sai suka ce mun su mutanen guda biyu mala'ikun kenan, intaliq intaliq, tafi mu tafi mu tafi mu tafi. Fantalaqna, sai suka kama hanya, muka kama hanya muka tafi. Fa'ataina ala mithli tannuri, sai muka tafi wani wuri mai kama da attannur. Attannur akan fassara a ce tanda, amma asalin attannur ɗin wuri ne da ake gasa biredi. To rami ne ake yi a ƙasa, in aka yi ramin zai taho ya haɗu haka a sama, kamar asalin shi saman yakan ɗan tsuke, ƙasan yakan buɗe. Idan aka yi ramin haka ake zuwa da abin. To shine attannur ɗin. Mun fahimta ko? In ka fassara shi a tanda to, amma dai attannur ɗin asalin shi ana gasa biredi ne. Ƙasashen Larabawa da suke mu'amala da biredi ba irin naku na zamani bugun ƙato ba da kuma irin na inji. To asalin yadda ake yin abin kamar gurasa gurasa ko, to shine attannur ɗin. Sai muka je wurin wani wuri irin wannan, Fa ahsibu annahu qala, Jundub ɗan Junada yake cewa sai nake ina tunanin abin da Annabi ya ce shine fa idza fihi laghatun wa aswat, sai ga laghat. Laghat shine ka riƙa jin muryoyi na mutane amma ba ka sanin me suke cewa. Shine laghat. Kana jin murya gashi nan ana ta abun ga, ana ta ihu, ana ƙara, amma ba ka iya sanin me ake cewa. Wa aswat, ga kuma wasu muryoyi suna tashi a cikin wannan wurin, cikin wuri da yake mai kama da wurin gasa biredi ko gurasa. Fattala'na fihi, sai muka leƙa cikin wurin. Fa'iza fihi rijalun wa nisa'un uratun, sai ga maza da mata a cikin wannan wurin tsirara. Wa idahum ya'tihim lahabun min asfala minhum, sai gashi harshen wuta zai riƙa kai musu farmaki ta ƙasansu, ta ƙasansu harshen wuta zai riƙa kai musu farmaki yana kama jikinsu. Fa'iza atahum zalika lahabu, idan wannan harshen wutan ya zo musu, ɗau ɗau ay sahu, sai su ihu, su yi ƙara. Ƙultu, sai na ce, ma ha'ula, wa'innan su wane ne? Kun ga ba ce man ha'ula'i ba ko? Sai ke cewa ma, ita kuma ma li ghairil aqil ne ko? Su kuma mutanen ai uqala ne ko? To shi kuma fuskan shi wannan daban. Ma ha'ula, wannan kuma wasu irin mutane ne. Qala li, sai wa'annan mutane guda biyu mala'iku suka ce mu intaliq intaliq, kai dai mu tafi mu tafi mu tafi. Fantalaqna, muka kama hanya muka tafi. Fa'ataina ala naharin, sai muka tafi wurin wata ƙorama. Qad jama'a indahu, hasibtu annahu kana yaqul, Nabi ya kasance yana cewa ahmar mithlu dam, wannan ƙoramar ja ce kwatankwacin jini. Wa iza fi nahari rajulun sabihun yasbah, sai gashi a cikin wannan ƙoramar ga wani mutum sabihun, ba sabi'u ba ko? Yawwa, sabihun, mutumin da yake iyo shine sabih. Mun gane ko? Yasbahu, yana yin iyo a cikin ma yasbahu, gwargwadon yadda yake iya yin iyo din. Mun gane ko? Ai shine tasbihi. Asalin tasbihi da ake cewa asalin shi daga yin iyo din ne. Sabbaha lillahi yusabbihu subhanallah, duka daga nan ne ko? Shi mai iyo idan yana yin iyo a cikin ruwa, duk wanda yake akwai abin da yake nema, ko dai yana nishadi, ko yana son ya wanke datti a jikinsa, ko yana son ya nemo wani abin amfani a cikin ruwan, ko kuma yana so ya kuɓuta daga halaka. Na fata mun fahimta. Dole akwai manufar da za ta sa yana yi, ko dai yana neman wani alkhairi ko matsayi, ko kuma yana gudun halaka. To haka duk wanda yake tasbihi shi ma matsayin shi kenan a wurin Ubangiji, ko dai yana ƙara samun matsayi wurin Ubangiji, ko yana ƙara samun wata ɗaukaka, ko kuma wannan ɗin yana kankare mashi zunubi kamar yadda mai wanka ke wanke datti a jikinsa, ko kuma wannan ɗin zai kare shi daga wata musiba ko halaka kamar yadda mutum ke ƙoƙarin ya ƙwaci kanshi a cikin mene, a cikin ruwa. To shi yasa ake ce ma tasbihi tasbihi. Mun gane ko? To sai ga wannan mutumin shi asabihu ɗin yasbahu, yana yin iyo, ma yasbahu, gwargwadon yadda yake iya yi. Thumma ya'ti dhalika alladhi, kamar na yi tsallake ne ko? Wa idha ala shattin nahar ko? Sai gashi kuma a gefen shi wannan ƙoramar rajulun, ga wani mutum, qad jama'a indahu hijaratan kathiratan, ya tara duwatsu masu yawa. Wa idha dhalika sabihu yasbahu ma yasbahu, a daidai lokacin da wannan mai iyo yake yin iyo a cikin ruwan nan, thumma ya'ti dhalika alladhi qad jama'a indahu hijara, sai wannan mutumin da ya tattara duwatsu a wurinsa shi kuma sai ya zo, fayaghfaru lahu fahu, sai mai iyo din sai ya buɗe ma mai duwatsun bakinsa. Mun gane? Wanda yake ruwan, ga mai dutsen ya zo kusa da shi, Shi kuma ya zo kusa da shi, shi kuma sai ya buɗe baki sai ya yi ha. Mun fahimta? Shi kuma mai duwatsun fa yulqimuhu hajaran, sai ya jefa masa dutse a bakin nasa. Kun ga shi ma ya iya seti ko? Yawa, da ya buɗe bakin zai ɗauko dutse, shi kuma sai ya wurga carab sai cikin bakinsa. Kuma da kanshi zai riƙa mene? Zai riƙa buɗe bakin. Fayantaliqu fayasbahu, sai ya tafi da dutsen a bakinsa ya je ya yi iyo, thumma yarji'u ilaihi, sannan ya ƙara dawowa wurin na gefar wannan ƙoramar da ya tara duwatsu. Kullama raja ilaihi, duk lokacin da ya dawo wurinsa, to ghafara lahu fahu, faghara lahu fahu, sai ya buɗe masa bakinsa, fa alqamahu hajaran, sai ya ƙara jefa masa dutse a cikin wannan bakin. Qultu lahuma, sai na ce ma wa'annan wanda suke tare da ni guda biyun, ma hadhani, wa'annan biyun su kuma fa? Qala li, sai suka ce mu intaliq intaliq, mu tafi mu tafi, har yanzu lokacin magana bai yi ba. Fantalaqna, sai muka kama hanya muka tafi. Fa'ataina ala rajulin karihil mir'ati, sai muka je kuma wurin wani mutum wanda yake da karihul manzar kenan, mir'at manzar, wanda ganin shi bai da kyau, wani mutum mummuna wanda babu daɗin kallonsa saboda muninsa, in ka kalle shi zaka firgita. Au ka akrahi ma anta ra'in rajulan mar'an, ko kuma kaman mafi munin irin mutumin da zaka iya gani. Wato ana so a kwatanta irin munin mutumin da aka gani. In baka gane karihil mar'ati ba, to kaman dai a rayuwarka mutum mafi muni da ka taɓa gani a rayuwarka wanda ake iya gani har a ba da labari, to shine irin fuskar mutumin da ya gani. Fa'iza huwa indahu naru, shi kuma a wurinsa akwai wata wuta, ya hushuha ay yuqiduha, yana rurata, yana kunnata, tana ci tana kamawa. Wa yas'a haulaha, yana shawagi kewayenta, yana zazzagayawa, yana kaiwa yana komowa. Shi kuma aikinsa kenan, bai sa kowa ba, shi ma kuma bai shiga ba. Qultu lahuma, ko sai na ce musu, ma hadha, wannan kuma fa? Qala li, sai suka ce intaliq intaliq, ka tafi mu tafi, ka tafi ka tafi. Fantalaqna, sai muka tafi. Fa'ataina ala rawdatin, sai muka je wurin wani dausayi, mu'tammatin, wanda wannan dausayin a cike yake da dogayen itatuwa. Dogayen itatuwa, wurin zai yi inuwa kenan, za a samu abin da ake buƙata a wurin. Mu'tammatin fiha min kulli nurin rabi', naurin rabi', a cikin wannan gonar akwai dukkan wani nau'i na itace da ake buƙata, dukkan wani nau'in abin itace na gari ko na ci ko na buƙata, to akwai shi a cikin wannan dausayi. Wa idza baina zaharai rauda, sai gashi a tsakiyar rauda din, shine ma'anan baina zaharai rauda, tsakanin geffanta guda biyu, to ina kenan? Tsakiya. Ay wa idza baina zaharai rauda rajulun tawilun, a tsakiyar wannan dausayin sai na ga wani mutum mai tsawon gaske, la akadu ara ra'sahu, bana iya hango kansa, tulan fi sama, kan ya miƙe ya tafi ya yi sama iya ganinka, ni dai bana iya hango kansa. Wa idza hawla ar-rajuli min akthari wildan, sai gashi nan a kewayen mutumin akwai yara masu yawa, ra'aituhum qat, wato yara masu yawan da tun da nake ban taɓa ganin yawansu ba. Mun fahimta? Sai gashi nan sun kewaye shi wannan dogon mutumin. Qultu, sai na ce, ma haza, wannan fa, wa ma ha'ula'i, su kuma yaran can fa, shi wannan dogon menene labarinsa, wayancan yaran kuma da suka taru ga sunan da yawa, su kuma menene labarinsu? Qala li, Sai suka ce mu intaliq intaliq, kai dai ka tafi ka tafi. Fantalaqna, sai muka tafi. Fa'ataina ila dauhatin azimatin, sai muka je wurin wata itaciya mai girma. Yanzu abubuwa nawa kenan suka faru, kuna riƙewa? Yanzu dai an zo wasu guda biyu masu ɗan taushi ko? Na'am. Sai muka tafi wurin wata mene? Dauha azima, wata itaciya mai girman gaske. Lam ara dauhatan qat a'zama minha. Annabi ce tunda nake ban taba ganin wata itaciyar da ta fi ta girma ba. Wala ahsan, kuma ban taba ganin itaciyar da ta fi ta kyau ba. Ga girma ga kyau. Qala li, sai suka ce min irqa fiha. Yanzu kafin ya tambaya ya ce wannan itaciyar fa, sai aka ce mushi irqa fiha. To yanzu hau, yanzu ka hau kan wannan itaciyar kamar yadda za ka hau staircase. To yanzu hauta, an zo wurin. Ya ce farta ƙaina, kawai sai muka riƙa hawa matakala, muna ta hawa fiha cikin wannan itaciyar. Sai gashi nan mun tafi ila madinatin mabniyatin, sai muka je wani birni mabniya wanda an gina wannan birnin bi labani zahabin wa labani fidda. A nan wurin jam'i ne na libna, mun fahimta, tubali, kamar ka ce block kenan a yanzu, ba nono nono ba, mun gane ko? Sai ga shi nan wannan garin an gina shi da tubalin zinari da kuma tubali na azurfa. Fa'ataina babal Madina, sai muka je ƙofar wannan estate ɗin, muka je ƙofar wannan wuri. Fastaftahna, sai muka nemi da a buɗe mana. Fafutiha lana, sai aka buɗe mana. Fadakhalnaha, sai muka shiga cikin wannan gari. Fatalaqana rijalun, sai wasu mutane suka tarbe mu. Shatrun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in. Wasu ɓangare na mutanen da suka tarbe mu, ko kuma rabin mutanen da suka tarbe mu suna da kyau, iya abu kyakkyawa da kake iya gani. Wa shatrun minhum, wasu rabinsu kuma ka aqbahi ma anta ra'in, kuma ɗayan ɓangaren nasu kamar mafi munin abin da kake iya gani. Ba mutanen ne suka rabu biyu ba, a'a, dukansu ɗin suna da halitta biyu. Mun fahimta ai, dukansu rabin su kyakkyawa, mafi kyawun abin da ka iya gani, rabin jikinsu kuma mummuna, mafi yawa, mafi munin abin da ka iya gani. 2 in 1 kenan. Asalin 2 in 1 kenan. Ya ce haka na gansu. Ƙala lahum, sai suka ce musu, yanzu a nan annabi mai yayi? Ya yi shiru yanzu kuma sai kallo. Ƙala lahum, sai aka ce masu wayannan mutanen masu nau'i biyu, izhabu, ku tafi, faqa'u fi zalika nahar, ga wata ƙorama can, ku je ku fada cikinta. Wa idza huwa naharun, sai kawai ga wata ƙorama nan mu'taradun, wadda take da faɗi, yajiri, wato tana tafiya ƙoraman da faɗinta, yajiri yana gudana, ka anna ma'ahu al-mahad fil bayad, haka ne ko? Sai ga ruwan wannan ƙoramar zaka gan shi kamar nono wurin tsantsan haske. Fa zahabu, suka tafi, fa waqa'u fihi, sai suka fada cikin wannan ruwan. Thumma raja'u ilaina, sannan suka dawo wurinmu. Qad dhahaba dhalika su'u anhum, wannan munin jikin nasu kuma ya tafi, yanzu sun dawo gaba ɗayansu, kowane ɓangare ka juya kyau ne. Sai ga sunan sun dawo kyawawa. Fasaru fi ahsani suratin, sai ga shi nan sun dawo a cikin kyawun halitta, mafi kyawun sura, mafi kyawun halitta. Qala, Mai ruwa ya ce ƙalali, sai suka ce mun, to hadhihi jannatu adnin. To kaga wannan aljannar da kake gani, wannan gonar, wannan lambun, to jannatu adnin ne. Ita ce jannatu adnin da ake ta magana ɗin nan, wato gidan dawwama. Adnin ay khuldin wa baqa'in. To wannan shine. Yanzu an fara bashi bayani kenan. Wa hadhaka manziluk, kuma kaga wancan wurin maɗaukaki da aka ce ayi ta hawa, ayi ta hawa, aka ce aka hango wannan garin, to gidanka ne, masaukinka ne, masaukinka ne. Aka nuna masa, ya ce fasama basari su'udan, ai fartafa a basari, sai ganina ya kalli sama, su'udan ai murtafi'an, yana mai ɗaukaka, yana kallon sama. Fa'iza ƙasarun mithlu arrababa albaida ko, sai gashi na hango wani gini, wani gida bene kamar arrababa albaida, kamar hadari ko girgije fari. Musan girgije akwai fari akwai baki, wanne fi kyau a sama? Na'am, wanne fi ƙawata sama? Na'am, kai sky blue, mai kawo sky blue kuma ana ai shi girgije daga fari sai baki, ba wani sky blue, ba blue. In kaga wani abu a can sama, ta wani abu gani daban. To sai ga farin girgije. Qalali, sai suka ce min hadha ka manziluk, wancan gidanka ne. Qultu lahuma, sai na ce musu barakallahu fi kuma, Allah ya yi muku albarka, Allah ya saka. Amma yanzu abin da nake so shine fazarani fa adkhulahu, ku bar ni in je in shiga. Ba nawa ba ne? Ai nawa ne ko? To fazarani, ku bar ni, fa adkhulahu, in je in shiga gidana. Qala, sai suka ce min amma al'an fala, lokaci bai yi ba, yanzu ba za ka shiga ba. Wa anta dakhiluhu, amma za ka shiga, amma ba yanzu ba. Dan idan ya shigo to ba zai fito ba, dan in an shiga ba a fita. Kuma idan ya je ya ƙwanƙwasa kuma za a buɗe mishi. Na'am, insha Allah, Allah ya sa in ya je ya ƙwanƙwasa za a buɗe masa. Dan tun da aka halitta ta an umarce ta to kakki buɗe ma kowa sai Annabi sallallahu tun kafin ma a yi shi. Tana nan kuma tana jiran zuwan shi. Bayan an gama ceto an gama komai, zai zo a ce wane ya ce ni ne. Sai su ce mishi mene? Bika umirt. Dama kai aka umarce ni da a buɗe mawa. Sai a buɗe, sai ya shiga, kowa sai ya shiga. Mun gane ko? Suka ce mishi amma al'an fala, amma wa anta dakhiluhu, zaka shiga. Qultu lahuma, sai na ce musu to tunda ya fahimci ga inda suke so su kai shi, abubuwan da ya gani a hanya kuma daban, to tunda yanzu an gama, sai ce fa inni ra'aitu munzu laila ajaban. To ni fa tun dare da muka kamo hanya na ga abubuwan ban mamaki. To fama hadha allazi ra'aitu, fama hadha allazi ra'aitu. To wancan abin da na gani na gani na gani, to shi kuma menene? Mun fahimta? A cikin wannan, kafin mu je fassara wancan din, ana so a nuna maka manufa ta rayuwa. Mun fahimta ko? Idan kana da manufa, to kada ka bari wasu abubuwa kuma su zo kuma su karkatar da kai daga manufar taka, ko daɗi ko wahala, ko abin sha'awa ko abin tsoratarwa. Idan ka tsaya ka biye wata wahala, ka ce saboda akwai wahala ba zan yi ba, to ba za ka je inda za ka je ba. Hala kuma can ne daɗin yake. In wani daɗi kuma ya shagaltar da kai abin sha'awa, kai kuma kana da manufa, ka tsaya ka tare a nan wurin, to ba za ka tafi inda za ka je ba. Saboda in kana da wurin zuwa, kana da manufa, idan wasu sun zo suna ta damunka da hassada ko ana ɓata ma lokaci, kada ka tsaya ka biye musu. Su inda za su je kenan, last bus stop ɗinsu ne. Kai kuma yanzu ka fito gida, to za ka tsaya ka ɓata lokaci ne? Je ka inda za ka je, ƙyale su, ko su biyo su same ka, ko kana dawowa ka zo ku mene Ku haɗu. Amma an kai biyan wasu abubuwa na rayuwa, wani ƙalubale, wani kaza, wani kaza, to ko karatu na kirki ma ba za ka yi ba. Na fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. To yanzu tunda an je inda za a je, to sai aka dawo. Ai za mu iya karantawa ko? Qala li, suka ce, amma inna sanukhbiruka, yanzu za mu baka labari. Amma rajulul awwal, kaga mutumin farkon nan, allazi ataita alaihi, wanda ka je wurinsa, yuthlahu ra'suhu bil hajar, ana rotsa, ana tsatsaga kansa da dutse, fa innahu rajul, shine mutumin da ya'khudhul qur'ana, wanda yake haddace qur'ani, wanda ya san alqur'ani, fayarfuduhu, sai ya watsi da alqur'ani, wa yanamu anis salatil maktuba, ya lalace har ya kai matsayin da zai riƙa bacci baya sallan farilla. Mun fahimta? To wannan shine ukubar da za a yi ta masa har tashin alkiyama. Za a ta rotsa kan ya fashe, ya zo ya haɗu, a ƙara rotsa, haka za a yi ta ila an taquma sa'a.
Kuma karmakalla, akwai irin su?
Akwai su mana.
Haka Qur'ani cikakke.
Akwai su ai.
Allah ka dagare.
Me yasa kaga an ce Qur'ani ran alkiyama akwai wanda zai zama sanadiyan halakansu? Ai ku shi sa kullum ake addu'a ya zama hujja a gare mu ba hujja a kan ba. Amma kana yawo a duniya, ai za ka ga wani in ba an ce maka mahaddacin Qur'ani ba ne ba ma za ka san ma ya san Qur'anin ba, amma kuma takadari ne kuma shaqiyi ne. Akwai ire-iren su a cikin al'umma. Ban so in faɗi gari ko ɓangare na ƙasa, amma akwai wuraren da in ka je za ka gansu. Wasu ma su je fati, su je abubuwa iri-iri. Qur'anin ya zama musu wata musiba, ya zama musu jarabawa, saboda ba su bi karantarwar shi ba, kuma ba a neme shi ta hanyar da ya kamata a neme shi ba, to sai ya zama mutum musiba. To duk wanda ya san Alƙur'ani, ya zama kuma Ƙur'ani ya yi gabas shi kuma ya yi yamma, to Allah ya ba shi wata ni'ima da bai ba mutane ba, to shi kuma bai girmama ta ba, to za a yi masa uquba. Ba ana nufin wanda ya haddace Ƙur'ani kuma hadda ta zo ta samu matsala ba, don wasu sukan fahimci cewa to in dai har zaka haddace Ƙur'ani kuma a ce idan Ƙur'anin ya zube kuma za a maka uquba, to in haka ne ma bari ma su su bar hadda, don kada su yi hadda kuma su sa kansu a wahala. Hanyoyin aljanna da yawa, sai su kama wasu abubuwa. Akwai masu wannan fahimtar a duniya, ba wai a nan kaɗai ba, saboda tsoron irin hadisan da suke nuni akan wannan. To amma abin da ake nufi ba shine hadda ta zube saboda shekaru ko wahalar rayuwa ko wasu abubuwa ba. A'a, ya zama mutum ya yi sakaci da ƙur'anin, bai aiki da karatun ƙur'anin, shi ake nufi. Akwai dai saɓanin malamai da maganganun malamai akan wanda ya hadda ta zube, babu shakka ya yi zunubi. To amma wani irin zunubi ya yi? Kabira ce ko zunubi ne daga cikin saga'ir? Ba shi ne wurin karatun namu a nan ba, amma dai ya zama kana karanta Ƙur'ani, ka riƙa aiki da Ƙur'ani. Ƙur'ani ya zama hujja a gare ka, kar ya zama hujja a kanka. To mutumin farko kenan. Wa amma rajulul ladhi ataita alaihi, mutum na biyu da ka wuce wurinsa, yusharsharu shidquhu ila qafahu, ana kyakketa kundukukinsa zuwa ƙeyarsa, wa mankhiruhu ila qafahu, da kuma mararraban hancinsa zuwa ƙeyarsa, wa ainuhu ila qafahu, da kuma idansa zuwa ƙeyarsa. Fa innahu ar-rajulu, shine mutumin da yaghdu min baitihi, yakan wayi gari ya fito da safe daga gidansa, fa yakdhibul kadhiba, sai ya zo ya wata ƙarya guda ɗaya, ta bulughul afaq, kafin ka ankara wannan ƙaryar tashi ta yaɗa gari, ta bi gari, ta je ko'ina. Ku duba maganar Annabi a wannan lokacin, wani kawai zai tashi da safe kawai sai ya sa wata ƙarya a social media, kafin ka ankara ta yaɗa duniya. Ko ya fito a anguwa ya faɗi wata ƙarya, yana fesa ta, shi kafin ya je ya dawo, wannan ya faɗa ma wancan, wancan ya faɗa ma wancan, shi wani ya saka a social media, an watsa, an yaɗa. Kuma ƙarya ce guda nawa? Guda ɗaya. Kafin a wayi gari ƙaryar nan ta yaɗa duniya. To su wa'annan mutanen, to irin azabar da za a ta yi musu kenan har a tashin kiyama. Da kuɗinka, halama a dashe kai ka sai waya, Ka hana cikinka abinci, ka sai data, ka zo ka siya ma kanka musiba da kanka da kanka. Musamman idan mutane suna sauraron ka, wani da ya ga abu, in dai kai ne kai posting ko kai sharing, kawai yakan ɗauki abin da mahimmanci saboda mahimmancinka. A je a ta yaɗa ƙanzan kurege. Wani abin da za a yaɗa shin ya je ya dawo, kai a gabanka ya faru, amma kafin ya dawo maka an canza shi, an haɗa shi da wani abu kuma ya tafi. Ga nan da yawa, waƙi a iri-iri abu zai faru, kafin ka ankara an juya shi, an saka shi, kuma kai za ka rantse da Allah da gaske ne, don duk wata alaƙa da dangantaka za ta gaskata labarin ta faru. Ai ban san tafi wurin ne magana ta akwai Malam Kabira a hoton a yanda ka lura da kyau. Allah ya sa mu dace. To don Allah mu iya bakinmu. Kusan duka wannan dogon hadisin da aka kawo, wannan gabar ita ce muhallin shahid. Babin da muke yana magana akan haramta ƙarya ne. To wannan shine muhallin shahid. Duk sauran bayanan ribar kafa ce. To don Allah mu kiyaye harshen mu. Falyaqul khairan aw liyasmut. Dan Allah mu rage ƙarya. Wa amma rijalu wan nisa'ul uratu, mazajen nan da matan nan kuma da suke tsirara, allazina hum fi mithli bina'i tannuri, wanda suke cikin wani gini irin ginin da aka yi shi irin na abin gasa biredi, fa innahum zunatu wazzawani, mazinata ne mata da kuma mazinata maza wanda suka mutu ba su tuba ba. In an yi an gyara an tuba shikenan. Karka ce to tunda ma abin haka ne ma to shikenan. A'a, ba wani to shikenan, an tuba, inna Allaha ghafurur rahim, sai a gyara abin da ya rage. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi yasbahu fi an-nahr, mutumin da kuma ka je ka wuce masa yana iyo a cikin wannan korama, wa yulqamul hijara, ana jefa masa dutse, ana mai loma da dutse a bakinsa, fa innahu akilur riba, to shine maciyin riba. Riban nan ko ta wata fuska daga fuskoki, kuma ko mun karantatta kuma ko mun yawanta, in dai riba ce ta kowace fuska, to ga azabar da za a riƙa yi ma mutum. Kuɗaɗen da ya killace, ya tattara, ya tara suna nan kuma an rabar, shi kuma yana san yana ta haɗiyan duwatsu. Kai wannan duwatsun masu yin aikin nan fa mala'iku ne, mala'iku ne masu wannan aikin, ba mutane yan uwanka ba. Ka san ƙarfin mala'ika da dutsen da za su yi amfani da shi. Kana nan kawai dan neman duniya ka siya wa kanka wahala, ka bar 'yan baya sun rabe dukiyar. Za ka yi kasuwanci, za ka nemi kuɗi, ba za ka kai taka tsantsan wurin tantance me ya kamata ka yi ba. In an baka fatawa mai nauyi sai ka zagaya ka kira wani, a baka fatawa mai taushi ka fake da shi, kuma saboda san rai, san rai. Don Allah mu ji tsoron Allah. Duniyar nan yar kaɗan ce, ba ta da wani yawa. Duk abin da ka tara duniyar za ta ƙare, in ma baka tara ba duniyar za ta ƙare. Don Allah duk sana'ar da za mu yi, duk abin da za mu ci da kanmu, mu ciyar da iyalanmu, mu yi taka tsantsan, mu nemi halal. Idan abin ma akwai shubuha a kai, wasu sun ce ya halasta, wasu sun ce bai halasta ba, to ba shi ka huta, tunda ba dole sai ta wannan hanyar za ka nemi kuɗi ba. Amma idan kaga mutane sun nace ma wata harka, to akwai banza-banza a ciki ne, akwai banza-banza a ciki. To ita kuma riba dama tana ɗauke da banza-banzan nan. Allah ya kiyaye. Sannan wa amma rajulul karihul mir'at, mutumin nan wanda ganin shi ba daɗi ba kyau, allazi inda nari, wanda yake wurin wuta, ya hushuha, yana rura ta, wa yas'a haulaha, yana kaiwa yana komowa a kewayenta, to fa innahu malikun, shine Malik, ba Imamu Malik ba, mala'ika wanda ake ce mashi Malik, khazinu jahannama, mai gadin wutar jahannama. Dama mai kula da wutar jahannama ai ya kamata kada ya zama mai siffar tausayi ai, tunda harka ce ta wuta. To shi karan kanshi kana kallon shi kasan cewa in ka shiga wurin shi akwai matsala. Ne kana kallo ka san akwai damuwa.
Kana kallon shi akwai mene? Akwai damuwa. Saboda manufar a azabtar da kai da ganin shi farko ma kafin ma shiga ciki. Allah ya kare mu ya tsare mu baki ɗaya. Wa amma rajulu tawil, amma wannan dogon mutumin allazi fi rauda, wanda ka gan shi a rauda, fa innahu Ibrahim alaihi salam, annabi Ibrahim ne. Wa amma wildan, yaran nan kuma allazina haulahu, wanda suke kewayensa, fa kullu mauludin mata ala alfitra, shine dukkan abin haihuwa da aka haifa wanda ya mutu akan fitra. Wa fi riwayatil Barqani wulida ala alfitra, shine dukkan yaron da aka haife shi akan fitra. Bari dai mu karasa. Faqala ba'd muslimin, sai wasu daga cikin musulmai suka yi tambaya suka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, wa auladul mushrikina, hadda yaran mushrikai, yara da aka haife su suka mutu ba su balaga ba, to hadda su? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa auladul mushrikina, hadda 'ya'yan mushrikai ma. Mun fahimta? To da wannan hadisin ne wasu malamai suke da fahimtar cewa yara ƙanana wayanda ba su balaga ba idan suka mutu 'yan aljanna ne, saboda kullu mauludin yuladu alal fitra. Hadisi ne ingantacce. Ta amma kuma akwai wani hadisi mun karanta da ku a wasu karatuttuka, muna jin a tafsiri ne, da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce hum minhu au kama qala rasul, cewa 'ya'yansu daga gare su suke. Idan iyayen arna ne to 'ya'yansu su ma za su bi mene? Za su bi iyayensu. Sai dai wanda ya girma kuma ya koma kan gwadabe na mene? Na addinin musulunci. Malamai suka ta tattaunawa akan to yaya za a haɗa wancan hadisan guda biyu. Gashi nan Annabi ya tabbatar, can ma kuma Annabi ga abin da ya ce, kuma dukansu menene? Ingantattu ne. Wasu malamai suka ce wannan an faɗa ne kafin a sanar da shi waccan maganan cewa 'ya'yansu suna tare da su ne. To kun ga sai an bi tarihi kenan ko su masana hadisan da kuma tarihi, shin da wannan da waccan wacce aka fara faɗa? Idan waccan aka fara to wannan ta shafe wancan, in wannan ne wancan ya shafe wannan. Malamai sun tattauna akan matsala, tattaunawa ta ilimi, ba tattaunawa ta a gani na ba, a fahimta na, ko ai ya kamata, ba irin wannan tattaunawar ba. Allah ya sa mu dace. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waladul mushrikin ko wa amma alqawmu alladhina kana shatrun minhum kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabihun. Amma mutanen da kuma rabin su kyakkyawa rabin su mummuna, fa innahum su ne mutanen da qaumun, wasu mutane ne, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an, su ne mutanen da suka cakuda ayyukansu, wani aikinsu kyakkyawa, wani aikinsu kuma mummuna. Wa akharuna cikin suratul Tauba ko shi khalatu amalan salihan kuma wa akhara sayyi'an, to asallahu an yatuba alaihi. To su ne irin wayannan mutanen wanda kamar aikin ladansu da aikin zunubinsu yayi kusan daidai wa daida, to sai a ce su tafi wannan wurin, in sun je sai su yi wannan wankan, sai a yafe musu kurakuran nasu. To ko su ne ashabul arafi? Na tambayan ku ne, ko su ne tozan la'arafi ne? To tajawaza Allahu anhu, Allah ya yafe musu ne, shine suka dawo ga sunan tas tas. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar tasa, ra'aytu al-laila, na gani a cikin dare, rajulaini, wasu mutane mazaje guda biyu, atayani, sun zo mun, fa akhrajani, sai suka fitar da ni, ila ardin muqaddasatin, zuwa wata ƙasa mai tsarki. A wata riwayar ta Bukhari kenan. A nan mai ƙarin bayanin me muka samu bayan kafin muqaddasan kuma akwai mene? Kafin fa akhrajani akwai mene? Ai ruwayar farko an ce ne atiyani, wasu masu zuwa guda biyu, mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne, ai ba faɗa ba ko? A nan an fito da shi fili an ce rajulai, kenan mala'ikun sun yi siffa ta mene? Ta mutane.
Fantalaqna ila naqabin mithla tannuri, sai muka tafi wani rami, wani wuri kaman kwatankwacin at-tannur. Bayani ya gabata akan shi ko? A allahu dayyiqun wa asfaluhu wasi'un, samansa ya tsuke, ƙasansa kuma ya buɗe, yana da yalwa. Ya tawaqqadu tahtahu naran, ana hura wuta a ƙarƙashinsa. Fa'idhar tafa'at, idan wutar ta ɗaukaka, irtafa'u, su ma mutanen sai su ɗaukaka su yi sama, hatta kadu an ya khurju, sai sun kusa su ma su fita a cikin wannan ramin. Wa idha khamadat, idan kuma wutar ta lafa ta zama toka ta yi ƙasa-ƙasa, to raja'u fiha, kuma sai su dawo cikin wutan. Wa fiha rijalun wa nisa'un uratun, a cikin wannan rami akwai maza tsirara da mata tsirara. Kun ga a nan mun samu ƙarin bayanin cewa ga ma yanda za su riƙa yi ko in wutan ta ruru, dama ta ƙasan su za ta riƙa cin su ko, to sai su ruga su yi ina, su yi sama, kamar za su fita a wurin, amma wurin tsukakke ne kuma ba za su iya fita ba. Sannan su ƙara faɗowa, wutar ta ƙara ruruwa, ta ƙara mai da su. Wa fiha hatta ataina ala naharin min damin walam yashuk. A nan wurin ba shakka, can kun ga an kawo a hasibu ko, ina tunanin kaman kaza ya ce, to nan kuma an kawo da yaƙini, kenan wancan shakkan sai a tabbatar da ita da wannan riwaya mai yaƙini ko. Fihi rajulun qa'imun ala wasatin nahari, akwai mutum a tsaye a tsakiyar wannan ƙorama mai kama da jini. Kun ga a can an ce baina zaharayin nahari ko, nan kuma aka ce wasat. Wa ala shattin nahari rajulun, a gefen shi kuma akwai wani mutum. Wa baina yadayhi hijaratun, a gabansa akwai duwatsu. Fa aqbala ar-rajulu alladhi fi nahar, mutumin da ke cikin wannan ruwa na jini sai ya fuskanto shi. Fa idza arada an yakhruja, idan yana so ya fita a cikin wannan ruwan na jinin da yake iyo a cikinsa, ramar rajul bi hajarin fi fihi, sai ya jefe shi da wani dutse a cikin bakinsa. Kun ga a nan an faɗa mana ashe abin da ke koro shi ya kawo shi gefen, wuya ce take so ta kore shi dan ya mene, dan ya fita. Shi kuma wannan na gefen sai ya auna shi da dutse kuma sai ya ƙara komawa. Kun ga wannan ruwayar ta ƙara fito mana da nau'in wahalar. Fayarji'u kama kana wa fiha, ko na yi tsallake ne? Faraddahu, sai ya mayar da shi haithu kana, inda yake sai a mai da shi ciki. Faja'ala kullama ja'a li yakhruja ja'ala yarmi fi fihi, sai ya sanya duk lokacin da ya zo wurin yana so ya fita sai ya jefa dutsen nan a bakinsa. Fayarji'u kama kana, sai ya koma kamar yadda yake. Shi wa kenan wannan? Shi maƙaryaci mai yin ƙarya, ƴar ƙarya guda ɗaya wanda yana ganin ba komai ba ce, amma kuma ta haifar masa da wannan musiba da wannan bala'i. Allah ya kare mu. Wa fiha, kuma a cikin wannan mafarkin ko riwayar, fasa'ida bi ash-shajara, sai suka hau da ni wata itaciya. Fa adkhalani daran, suka shigar da ni wani gida. Lam ara qattu ahsana minha, ban taɓa ganin gidan da ya fi shi kyau ba. Fiha rijalun, a cikin wannan gidan akwai wasu mutane mazaje, shuyukhun, dattawa, wa shabab, da kuma matasa. Wa fiha, a cikinta, allazi ra'aitahu yushaqqu shidquhu, wanda kaga ana tsaga kundukukinsa, to fa kazzabun, maƙaryaci ne. Ya kai maƙaryaci, ba a ado da ƙarya. Ƙarya ba abun burgewa ba ne. Yanzu mutane sun mai da ƙarya wai siyasa, sai ka ce abin ai sai da siyasa. Ƙiri-ƙiri mutum ya zabga ƙarya, ko kuma ce maka abin ai sai da siyasa. Ka san ai da siyasa, kuma yana magana yana dariya, shi bai ganin cewa wai yayi wani abu, wai iyaka ma ana ganin shi ƙwarewa ne da iya magana da sanin hannu. Eh, ka san ka faɗa mashi in ka zama too direct sai a samu matsala. To mun ga indirect entry ma. Saboda ka faɗi gaskiyar ka ta ƙwace ka. In dai ɗan adam ne za ka yardar da ƙarya, ba a yardar da ɗan adam, ba a yardar da shi. Kana ganin ka yi ƙaryan ka yardar da shi, to sai ka ba shi haushi ma fiye ma da ka faɗa mai gaskiyar, kuma ka saba ma Ubangiji. To me aka yi kenan?
To fa kadhabun yuhaddithu bil kadhba, yana ba da labari da ƙarya, fatuhmalu anhu, sai a ciri wannan ƙaryar daga gare shi a ruwaito ta, hatta tablugal afaq, har wannan ƙaryar ta kai sasannin duniya. Fa yusna'u bihi ma ra'aita, to abin da kake gani ɗin nan shi za a ta aikata masa ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alqiyama. Wa fiha allazi ra'aitahu yushdahu ra'suhu, mutumin da kaga ana rotsa kansa, farajulun allamahu Allahu alqur'ana, mutum ne wanda Allah ya sanar da shi alqur'ani, fanama anhu bil layl, ya riƙa bacci game da qur'anin daddare. Mun fahimta ko? Walam ya'mal fihi bin nahari, kuma da rana baya aiki da shi. To kai da Allah ya ba qur'ani, ba daidai ba ne ka riƙa bacci kamar yadda sauran mutane suke bacci. Na fata mun fahimta. Kai Allah ya baka kayan aiki wanda aikin ana buƙata a yi aikin cikin dare. Lalle lalle ya zama ka ware wani lokaci a rayuwarka cikin dare kana karanta ƙur'aninka cikin dare, ko a sallah ko haka nan. Da wannan ne za ka ɗaukaka ka samu matsayi duniya da lahira sama da wanda ba shi da alƙur'ani. Amma Allah ya baka ƙur'ani ka kwanta, malam ladan zai tashe ka da kiran sallah, mara ƙur'ani ma ya kwanta, duk kun tashi tare, to duk ƙur'ani ya yi bacci. Na fata mun fahimta. To ya kamata kai da kake da ƙur'ani lalle ka riƙa tashi, kai ma da baka da ƙur'anin kai ma kakka zama rago. Ga ya fika da ƙur'ani kuma ya fika da tashi, to kai ma kuma ka ƙoƙarta. Mun gane ko? Ƙur'ani kayan aiki ne na dare, ba kayan malalata ba ne. Sannan kuma idan garin Allah ya waye, kuma ka riƙa aiki da ƙur'anin, a ga ƙur'anin a jikinka, a ga ƙur'anin a mu'amalarka, to ƙur'ani ya samu kuma ƙur'ani ya yi aiki. Amma a riƙa cewa juwa ne kaman ba mahaddacin ƙur'ani ba, kaman bai san ƙur'ani ba, to albasa ba ta halin ruwa ba kenan. Wai hadari ne ko mota ce? Ok. To saboda haka ƴan uwa ɗalibai mu sani cewa wanda ya sa kanshi a wannan turbar, turba ce mai tsada, mai wahala kuma mai nauyi, kuma na daga cikin abin da yake taimakon ƙur'anin kuma ya zauna kuma ya yi albarka. Allah ya ba mu ƙur'ani mai albarka. Fa yaf'alu bihi ila yawmil qiyamati ko fa yuf'alu bihi, to haka za a ta aikata masa ila yawmil qiyama, har ƙiyama ta tsayu. Wadarul ula allati dakhalta. Na'am. To mun bambanta da ku kenan. Ni nawa wadarul ula allati dakhalta.
Kuma nan ya ce wallazi ra'aytuhu fi thaqbi fa huwa zuna.
A taku nuskar? Wake da irin nuskar Malam Murtada? Kai ne ko? To yanzu karanta naku.
Wallazi ra'aytuhu fi thaqbi fa huwa
Wanda ka gansu a cikin wannan ramin to mazinata ne.
Wallazi ra'aytuhu fi nahri.
Wanda ka gansu a cikin ƙoraman nan Maciya riba ne.
Akilu riba. والشيخ في أصل الشجرة إبراهيم عليه السلام.
Wannan dattijon nan kuma Ibrahim ne alaihi salam.
والصبيان حوله فأولاد الناس.
Yaran da suke kewaye da shi kuma 'ya'yan mutane ne.
والذي يوقد النار مالك خازن النار.
Mai hura wutan nan kuma Malik ne, shine mai gadin wuta.
Sai والدار الأولى.
Sai wa darul ula ko? To wanda ba su da shi mu kenan. To wadarul ula, gidan farkon nan kuma allati da khalta, wanda ka shiga, daru ammatul mu'minin, shine gida na kowa da kowa gama garin muminai, to gidansu ne. Wa amma hadhihi dar, amma wannan gidan kuma da ka shigo, to fadaru shuhada, to gidan shahidai ne. Wa ana Jibrilu, ni kuma ni ne mala'ika Jibril. Wa hadha Mika'il, wannan kuma shine mala'ika Mika'il. Farfa ra'sak, to daga kanka. Farafa'tu ra'si, sai na daga kaina, fa idha fawqi mithlu sahab, sai ga wani abu a saman kaina kaman girgije. A can aka ce mana girgije fari ko? Qala, sai suka ce zaka manziluka.
To wancan kai shine naka. Wancan kyakkyawan da ka gani da wancan abun sha'awan da wancan ginin zinarin da azurfan duka ba naka. Shi wancan wanda kake son ka je ka shiga mai sha'awan, to shine mene? Shine naka. Wannan na nuna mana ko dai ka ɗauki cewa wayancan ababen da aka siffanta gidan annabin kenan, to shine maɗaukakin, ko ya zama gidan amatul mu'mini da shuhada, to ya za ka yi tunanin na annabin shi kuma? Amma ala kulli hal na shine maɗaukaki wurin matsayi kuma maɗaukaki wurin daraja. Qala suka ce zaka manziluka. Qultu sai na ce da'ani adkhul manzili ko? Eh, can kuma zarani ko fa adkhulahu, ku bar ni mana in je in shiga. Qala suka ce innahu baqiya laka umrun, kana da ragowar rayuwa da ta rage, akwai ragowar shekaru da suka rage maka, lam tastakmilhu, baka gama kammala su ka cika su ba. Falawis takmaltahu, da ka cika wa'annan shekarun ka kammala, to ataita manzilaka, to za ka je gidan naka. Yanzu ya riga ya isa, saboda kabari raudatun min riyadil janna, haka ne ko? Imma rauda min riyadil janna aw hufra min hufarin niran. Kun ga wannan hadisin na tabbatar man da cewa kenan akwai azaban kabari kuma akwai mene? Akwai ni'imar kabari. Wayancan mutanen da aka nuna za a yi ta musu azaba har kiyama ta tsaye, kun ga ana nan ana musu kenan bayan sun mutu, amma kuma ba ya tashin kiyama ba. Kun ga akwai azaba ta barzakhiyya kenan, haka ne ko? To Allah ya kare mu daga azaban kabari, Allah ya tsare mu, tsare mana imanin mu. Lokaci ya tafi, wannan shine ƙarshen hadisin rawahul Bukhari. Wa'ancan abubuwan da suke gaba, kalmomin da muka fassara su a ciki masu nauyi baki, to su ne aka ɗauka suka zama kamar wasu mufradat, vocabularies da suke ciki, sai aka fassara su. Insha Allah ta'ala ba za mu fassara su ba yanzu saboda lokaci, amma ɗalibai an koma ana iya duba su, in akwai abin da ake buƙatar ƙarin bayani sai a yi bayani. Amma dai rashin karanta wannan ba zai tauye mana komai a saƙon da ake so a isar na hadisin ba, daddin mun fassara kalmomin, amma saboda mu tattala lokaci za mu tsaya.